Kullum da an taɓa ka, Kwankwaso, Kwankwaso, Kwankwaso. Me manufarka ne? Me ka hanga ne?
To, ba manufa ba ce.
Me kake yi ne?
Ka yi haƙuri. Ka zo gaɓar da nake so na gaya maka abin da yake tattare da ni. Na farko, ina so ba wai magana ce ta Kwankwaso, Kwankwaso, Kwankwaso. Allah ya gaya mana siffofin mutanen kirki. Mutanen kirki, abin da aka siffanta su da shi, suna da wasu alamomi guda uku. Alamar mutumin kirki, baya yin zance na ƙarya, baya yin alƙawari ya saba, kuma ba za ka taɓa amince masa ya ha'ince ka ba. Waɗannan siffofi guda uku, addini ya nuna mana in mutum yana da wannan quality, to ya zama mutumin kirki. Kuma idan ka so mutumin kirki, to ka gina al'umma. Don haka Rabi'u, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya riga ya san ba zai maka ƙarya ba, baya da yaudara. Hasali ma saboda rashin yin ƙarya, saboda tsoron Allah, ba za ka taɓa jin Rabi'u Musa Kwankwaso rana ɗaya ce da kai wallahi billahi tallahi yadda 'yan siyasa suke yi ba. Kuma wannan na da hujja. Idan ka taɓa ji, duk ma wanda ya taɓa jin rantsuwa irin ta Rabi'u Musa kuma ce na rantse da Allah zan kawo muku famfon, zan muku kaza, ka zo ina da gwaggwaɓar kyauta da zan maka, wanda in ka nuna wa duniya za ta gamsu cewa ne maka. Na tabbatar da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya zance irin wannan. Sannan ba za ka yi alkawari har 'yan adawa waɗanda ba sa son sa sun yarda an rufe ƙofa da shi, in ya ce gabas gabas, hasali ma ce ake taurin kai ne da shi. Ko ba taurin kai ba ne, magana ce ta in ai ya tsaya kan magana, kun yi magana, to a nan yake, a tsaye yake. Baya alƙawari ya saba, ya ce da kai zan maka abu kaza, abin nan kaga bai yiwu ba. To wannan quality, ba ma ni ba, duk wani wanda kaga yana bin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa mutane suka miƙa wilayarsu ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin me? Sun gamsu da cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana rama biki. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso in ya ce za a yi, za a yi. Daga lokacin da aka ce an samu gwamnati, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso in ya ce za mu yi kaza ko ba za mu yi kaza ba, ina tabbatar maka ba zai yaudare ka ba, wannan abin zai yi. Idan baka manta ba, a lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo a 99, no, 2011, lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo, ya ce duk mutumin da ya sai filin Ƙofar Na'isa ya sai takardar tsire. Mutane suna jin abu kamar tatsuniya. Wasu ma daga lokacin suke ganin, ah, to ai ga wani ma wata magana kamar wadda take da alamun wasa. Wasu gaje suka dinga ƙara ma gatsali, suna ɗaukar takardun nan suna ƙara siya, suna da su sun fi ƙarfi, su ba za a yi kamar. Amma lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo, kowa ya gani kafin a yi komai, gireda ya ɗauka da kansa. Da kansa ya je ya tabbatar wa da mutane cewa ba za a taɓa dukiyar al'umma ba. Wajen nan gashi nan har yanzu. In banda Allah ya sa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai hikima ne, mai hangen nesa ne, wannan gwamnati wadda kana kallo babu wani waje komai ƙanƙantarsa da ba ta kallonsa. Ballantana wannan babban waje wanda take ganin biliyoyin kuɗi ne a wajen nan. Amma ya yi hikima, ya yi abin da wajen ba zai taɓu ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce idan ya dawo za a tallafi matasa, za a ba da jari, za a yi wa zawarawa aure. Kai wasu abubuwan ma bai faɗa ba. Amma yau an wayi gari kowa ya gamsu, ya yarda da cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake kishin talaka. Mutum ne wanda damuwar talaka ta dame shi. Ni da na ɗan zauna da shi daga 18 zuwa up to date yau ɗin nan, ni a iya fahimtar da ne wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, na gamsu cewa jarumi ne. Na yadda al'umma ne a gabansa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya bacci saboda al'umma.
Ko dai kuna sa jari ne, kuɗin da kuke ta narkarwa kuna sa ne don kuma ku ɗan ci riba?
Ai na gaya maka, Allah subhanahu wata'ala yana son alkhairi. Allah subhanahu wata'ala yana son taimako. Allah subhanahu wata'ala mai kyau ne kuma yana son kyakkyawa. Ni wajibi ne na so mutum mai kyakkyawar siffar da ya yi deserving da ka ba.